To masha Allah, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu'az Musa Ibrahim ne a karo na biyar a cikin wannan ɓangare na tattaunawa da bakuwar da muke tare da ita a wannan shiri na Duniya Labari. Kuma idan masu sauraro ba su manta ba, wannan baiwar Allah dai tana fuskantar ƙalubale daban-daban a wajen ita wannan yaya ga mahaifiyarta. Ta ba mu labarin yadda ta kasance kusan dai tana zuwa makaranta ba tare da ta ci abinci ba, idan kuma ta dawo ɗin dai babu cikakkiyar abinci. To a ƙarshe dai ta fara ba mu labarin cewar ta je ta yi wanka dukko da cewar ba a ce ta yi wanka ba, tunda dai wankan ma da ruwan sanyi ta yi. To wannan baiwar Allah dai ta ci gaba da gaya mana cewar daga baya da ta fita ita wancan yaya ga mahaifiyarta ta ga cewar ta canja kaya, har ma ta tambaye ta akan cewar ya aka yi ta ɗauko wannan kaya. Bayan kuma ta zo ta duba wannan waje sai ta ga kusan fa kayan da suke saman nan duka sun taho ƙasa. To ta ce dai wannan mata ta ƙara cewa ta je ta yi wanka, wanda kuma wankan da ya da ruwar sanyi ne, kuma gashi a wannan lokaci dai ta ce sanyi ake. To bayan dai ta je tana yin wannan wanka, ta ce ita wannan baiwar Allah ta biyo ta har cikin wannan banɗaki ta kuma zane ta. Duko da sanyin da ake, ga kuma shi a lokacin ma fa bata ci abinci ba. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na huɗu kenan. Yanzu za mu ɗora a shiri na biyar, sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. To barkanki da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na biyar.
Yawwa, barka dai.
A shirin da ya gabata kin ce bayan ta ce ki je ki sake yin wanka, kuma ta biyo ki cikin banɗaki ta zane ki ko da wannan yanayin sanyi da ake.
Gaskiya na yi ihu sosai saboda ba a taɓa duka na babu kaya a jikina ba. Dan rana ta farko da aka fara duka na fita hankali ranar Alhamis nan da na gaya maka. To shi ma ɗin da kaya a jikina ka da ke ni, sai bayan an jiƙa ni sana aka ce in tuɓa kayana. Ina sallah ba kaya nan ma an dake ni ba kaya, amma ba kamar lokacin da aka bi ni ban ɗaki ba. Na je ne wankan nan ina ihu ina kuka. To ana haka wannan ƙanin mama na ɗin da ake riƙon shi, to shagon shi ta waje, shi ma akwai ban ɗaki a shagon shi inda yake kwana. Duk shago ne a waje aka ba shi yake kwana a ciki tunda ya girma. Sai yake ta jin ihu, bai shigo ba dai a lokacin, sai da ya shigo daga baya tukunna. Sai yake cewa lafiya wance take kuwa yau kafin ma a zo gurin nan. Aka gama duka na a wannan lokacin nan na fito, aka ɗauko aka bani kaya na saka, aka ce min sai na linke wa'annan kayan da na wargatsa.
Gaba ɗaya wanda suka faɗo.
Sai na linke su. In zauna ban iya linki ba saboda ko nufin nan na tashi na zo wani zuban tun daga na fara fuskantar wannan ƙalubalen ba, sai kawai duk ungune sun tura su a cikin jakata. Ina tashi na jinyo jakata na buɗe, sai in ɗauki nufin na sai in saka a cikin kuɗin nan dai ba guga, wani zuban ba wanki. To kaga dai turan Alhamis rabona da wankin yunifom. Haka na zauna na lallanke kayan na wasu na ci kurkuɗe su haka diddan nasu. Tun daga lokacin nan kayan na sai suka zama ba a linke ba.
Gaba ɗaya.
Da sababbi da tsofaffi da mai datti kawai Sai dai tura su ciki.
duka sun haɗe. Amma da kika linke ɗin kin mai da su can sama, duk ko da tsayin ki ba zai kai ba.
Hakan nan dai inda wa'annan ƙananan kayan suke nan na tuttura su, ai ba duka na wargatso su ba. Bari guda ne haka suka wargatso. Tuttura su nan na haɗe su. Tuna gefen wani zubin kayan datti ba wai haka ake yamutsa su ba, linke su ake sai a aje su, an tashi wankewa sai a ɗauko a wanke. Nufin ina turan Alhamis rabon su da wanki, ga ciwo a hannuna. Ciwon nan kuma ya daɗe bai warke ba. Sai na haka sai yamma sai ga wannan ƙawarta ta zo. Tana zuwa makarantar Islamiyya. Ta daga makarantar Islamiyya.
To ki a wannan lokaci ma watakila mai sauraro zai ce an saka ki a makarantar Islamiyya din?
Ba a sa ni makarantar Islamiyya ba. Sai da na je primary 4 sana aka sa ni makarantar Islamiyya.
To kin ce ƙawarki ta zo.
Eh, sai ta zo sai take cewa wance kin wanke nufan ɗinki kuwa? Antin kuma ta ce ki wanke nufan. Sai nake cewa kin san dai ciwo ne a na, sai take cewa ɗauko in wanke miki. Ɗauko in wanke miki. Sai nake cewa to bari na je na ɗauko ina murna, sai na je na sami tana ɗaki. Ita maman ta take riƙo na, sai nake cewa Na omo yake zan wanke na ɗina. Sai ka ce min in je in ɗauka, yana ban ɗaki. Na ɗauko, ta zuba omo ta wanke min yunifom ɗina. Tsawon ta bai kai ba, ta rataye wani a jikin kusa. Wannan muka dai yi wasan mu dai. Da mu ta samu ta da makarantar Islamiyya, kan ta je gidan sai ta zo gidan mu mun yi wasa.
An yi wasa.
Eh, abin yarinta, sannan sai ta tafi gida. Don har hijabi lokacin har hijabi ta cire ta wanke na makarantar Islamiyya.
Gaba ɗaya.
Eh, sakamakon ta wanke min na ta wanke takalmin ta, muka yi wasa da ruwan omo saboda ina son kumfa. Na dinga katsa kumfa na ina watsa, tana watsa, muna dai wasan mu haka. Ashe a tunanin ta ita mu mata ɓanna omo. Kuma har ga Allah, dan ina ce mata ki ƙara omo, take cewa haka mama na take, ba ta sa omo da yawa. Na ce to ai kumfa ita kike wanke datti.
Kike gaya mata?
Eh, nake cewa anti na fa tana wanki kumfa, ta ce ta take wanke datti. Amma rashin kumfa baya wanke datti, take cewa ai haka dai tana wanke mun, ta wanke mun nufan ina kal ta wanke mun su. Muka rarrate sun ga wasan mu, sai ya kira magariba sannan ta tafi gidansu. Tunda lokacin makarantar Islamiyya in ka za daga boko ka tafi ƙarfe 2, ƙarfe 5, kafin 5 ma an taso su, tunda yara ne su. Ka gama wasan ta tafi gidansu. Tana fitowa sai cewa ta yi mata ɓanna omo.
Bayan ita wancan ƙawata ki ta tafi.
Eh, na mata ɓanna omo saboda ban da asara, ba ubana ne ya kawo ba. Bana tausayinta, bana ganin abin da take yi min. Ta dinga faɗa, ta dinga faɗa. Kai lokacin ni fa kunne na ya saba da ashar. Jikina a lokacin nan sai ya saba da rukana rukana ta ina yi na daina yin iyo. Saboda na riga na saba ina ihun ma ba mai zuwa ya cece ni. Tun ina kuka da hawaye sai na daina yi da hawaye. Zan yi kuka in yi kuka, ta ce ko kukan jini zan yi in yi. Ba mai rarrashi na. Nan ma kama ni ta gama ta rarrankwashe ni, ba dai a dake ni ba. Ta rarrankwashe ni, shikenan haka rayuwar mu ta ci gaba da tafiya. Ana haka sai lokacin jarabawa yayi. Za a biya kuɗin jaraba. Ka sana biyan kuɗin jarabawa.
Eh, tabbas haka.
Shikenan aka zo aka ce za a biya kuɗin jaraba. To shi wani zubin wannan mijin nata, tunda yaran sa ma makarantar suke zuwa, amma ba ajin mu ɗaya da su ba. Su ɓangare ɓangare ce makarantar. Wannan ɓangaren uniform ɗin su daban, wannan ɓangaren uniform ɗin.
Wato dai na lura kamar akwai 'yan primary, 'yan secondary duk a makarantar.
Eh, akwai a makarantar.
Amma kowane ɓangaren shi daban.
Ɓangaren sa daban. Wasu suna yin yamma, akwai ta yamma, akwai ta safe, amma mu safe muke zuwa. Aka zo aka ce za a biya kuɗin jarabawa, na zo nake faɗe. Kuɗin jarabawa ni ko nawa ne ma a lokacin nan? 100 ne ni ko nawa?
Kin manta dai.
Eh, aka zo za a biya kuɗin jarabawa, aka biya kuɗin jarabawa nan. Sai na zo na saba to, tunda yaransa su ma suna zuwa makarantar, sai ya ɗauka 100 ɗin sai ya bani. Da ya bani ni kuma sai na ajiye 100 ɗin. Na saba dama.
Amma yaransa, wasu yaran nasa?
Yana da yara na waccan matar tasa.
To amma su ba a gidanku suke ba.
Eh, na gaya maka gidansu daban. Saboda da ƴar tazara ma daga gidanmu zuwa gidansu, amma duk dai unguwanni. To sai ya saba ita yake ba, amma a ranar ban san ikon Allah ba, sai ya ɗauki kuɗin sai ya bani. Sai ce min su wance sun ce min kuɗin jarabawa za a fara jarabawa, gashin ki ne kika na karɓa, sai na ajiye kuɗin akan TV star irin na katako, sai na ajiye shi. Shikenan da safe gari ya waye na nemi 100 na rasa, kuɗin a bashi na na manta ko nawa ne. Na nemi kuɗi na rasa. Sai nake cewa kai wance na kuɗin jarabawa na. Shikenan sai take cewa na ma na rena mata hankali, zan ci ta ɗauke min ₦100 na ta wannan wacce muke rayuwa da ita a gida.
Na gane ta.
Wanda dai antina ce. Sai nake cewa bari na tambayi to Hajja, sai na je na tambaye ta. Sai nake cewa na kuɗin jarabawa na ajiye shi akan TV star ban gan shi ba, yanzu ta makaranta. Ga yanka na daina tambaya abin kari tunda ba a bani. Wani tambaya ma cin mutunci ne inda duka ma.
Da faɗo sunan mahaifi.
Eh, ni kuma a rayuwata ko a yara wani ya zage ni sai inda ƙarfi na ya ƙare. Tashi ban ga kuɗin jaraba ba, na tafi makaranta. To an kusa fara jaraba, an fara test. Sai ka zo akai kora kuɗin makaranta, sai malamin ta san ina biya akan kari. Don wani zubin ma in ya tashi in ya bayar kafin ma ya bani kuɗin a gida, in ya je biya yayansa zai ba da kuɗin jarabawa ta. Shikenan sai ka ci a ɗaga mata ƙafa, wataƙila wani abin aka samu ne bata kawo ba.
Wato ta ce?
Eh, saboda ta san ai ina biya akan kari. Ta ce a ɗaga min ƙafa wani lokacin nan. Washe gari na da gida nake cewa an fai kora kuɗin makaranta, kuɗin kai jarabawa. Gashi ban biya ba, yau ma anti mace ta ce a ɗaga min ƙafa da tana an koro ni. Cewa ta ta mai ruwanta dan yi karatu da yin karatu duk ɗaya ne a gurinta.
Ta gaya miki?
Eh. To shikenan. Shikenan kuɗin makarantar da ake bani a lokacin an daina bani. Saboda ni a can baya ma ka tashi kuɗin makaranta ana bani irin ₦5, aka baka 5 ina ba kuɗi mai yawa.
Dan wasu ƙawaye na kaga irin kwandala ce suke zuwa da ita. To ni za a bani ₦5.
Amma a baya ɗin ita ce take baki koko wannan miji nata yake baki?
Wani zubin in ya samu kuɗi haka, in suka je suka karatu, zai bata cika kuɗin makarantar wacce, zai bata kuɗi da yawa cika kuɗin makarantar wacce. Mu babana haka yana tura mata kuɗi. Lokaci lokaci yana tura mata kuɗi, ba dai ya ƙasa a gwiwa. Yana iya bakin gwargwaron su, basu manta da ni ba, su tura mata nauyi na ga baki ɗaya ba. Sai take cewa in zan yi da ka in yi duk ɗaya duk ɗaya ne a wajenta. Sai na shiru ban ce komai ba. Washe gari sai nake wannan ƙawar tare ita ce dai ta kuma dai kamar baba ta dai, wannan ƙawata wacce ta yi min wankin nafa. Shikenan muka taso, nake cewa ta ke fa ban fiya kuɗin jarabawa ba. Baba ya bani kuɗin jaraba na ajiye, ban gansu ba. Ina ji su faɗa bayan TV star, TV star zo kira ka ni in je in duba ko baya suka faɗa.
Sai ta je za ta taya ki dubawa.
Eh, muna zuwa bata ce mana komai ba, ta san ƙawata ce. Muka zo muka shiga ɗaki, aka janyo abin irin lokaci haka, sai aka janyo. Sai ga ɗari a bayan gurin, ashe baya ta faɗa. Wurin janyo nan talabijin ɗin irin an ɗora ta akan abu ne, sai ta faɗi. Sai bayan ta sai ya tsage.
Lalle fa ana wata sai ga wata.
Shikenan sai bayan ta ya tsage. Ban kula ba, a ce to nan ƙawarta ta kula. Muka kama muka mayar, tana can tsakar gida ita wacce ke riƙona. Washe gari na tafi makaranta, sai da aka kawo ta za a kunna kallo, sai TV ta ƙi kawowa. Ta cewa wance ya kai TV nan ta ƙi kawo, ke ce je ke da ƙauki kwaje neman ɗari a gurin. Sai nake cewa mun je neman ɗari, mun ɗauko mun maida mun mayar mun aji. Aka ce a ɗauko TV a duba, na duba ga bayan ta. Ka san TV ta da irin tana wacce ake ajiye nake bayan tana ɗan tsawo ƴan roba nan, ita ce ta fashi. Shikenan sai nake cewa gaskiya ni dai ban fasa ba. Ka san na ga maka ni in ne dai laifi zan ce na yi, in ban yi ba ban yi ba. In dai gaskiya ban fasa ba, na san dai mun ɗauka mun mayar. Nan ma wannan ashe tana ganin ne mata taurin kai, ban amsa laifina ba. Aka mun dukan tsiya aka faffasa min bayana nan.
Sanadiyar wannan fasa TV.
Aka mun duka ga ce kuma ba zan je makarantar ba. Wannan jaraba a wannan lokacin nan ne asarar ta, ɗarin da ban biya ba kenan. Shigar ƙawata ta ga ban je makaranta ba, ta kuma zuwa. Sai nake cewa me yasa kike zuwa makaranta? Sai nake cewa wallahi ki ga ashirin da muna neman ₦100, kin fasa DVD nan TV Hajiya baki gaya min ba. Kin ga dukan da aka min kuwa, na yi laifi na fasa TV. Sai aku an fara jaraba, an yi fefa uku. Antin tana ta neman ki. Sai ranar Alhamis ne, ran Juma'a kai. Sai ta zo take cewa antin tana ta neman ku, an yi fifa uku ta jarabawa. Ta ce baki so makaranta ba. Sai nake cewa aikin jikin ji an ce min ba zan yi ba, sai na yi asarar wannan jarabawa, ba zan yi ta ba. Sai nake take cewa to shikenan. Sai da je antum take tambaye ta ne, sai take cewa mamanta ta yi wa laifi. Ta ce ba za ta yi wannan jarabawa ba, ta fasa mata cibi. Malaman mu sai ga ta zo gidan. Cewa suka gaisa, take cewa ni ce malamar suwanci. Take cewa tana cewa malamar suwanci kawai sai ta haɗa rai.
Kamar bata so zuwanta ba.
Eh, tana tunanin ko irin na gaya mata damuwa ta ne, ba ni na gaya ba. Wannan ƙawata take gaya mata cewa an ce na fasa na yi asarar jarrabawa ta. Take cewa ƙawata take ce min a kafin nan take cewa ni malamar su wance ne. Sai take cewa eh to ya akai? Ganne ba ta zuwa makaranta jarraba, ga sha an yi fefa uku. Sai cewa ce mata eh laifi ta mun ne, kuɗin jarrabawan ta je ɗauka ta fasa min TV. Ta ce ai kawanta ta gaya min ta fasa TV ne, shine aka ce ta yi asarar wani jarrabawa. Sai malamar take cewa to ni a gaya min kuɗin gyaran TV zan biya. Ta koma makaranta ta ci gaba da wannan ɗin.
Ita malamar ta faɗa haka?
Eh sosai.
To ai ta taro miki mace wataƙila.
Ni ai kaga daga baya ni ina ɗaki duk ina jin su. Take ina take, sai take cewa, sai take ce mata bana na fita yawo, na da makaranta ai yawo nake tafiya, bana zama ne karatu.
Amma ba sai ki fito ba ke kuma?
Ni ban fito ba. Ai ka gane ina ai in ni kuma tunanin nake in na fito ta fito kila malama kuma ta fito malama, ni baki na baya shiru, in malamar ta fito kila kuma ai min duka. Shi sa ban fito ba. Ake cewa ai na fita yawo. Dama ni da gida ai bana zama, yawo nake tafiya. Wannan ciwon ma da ta ga na ji gurin yawo na naje na jiyo ciwon nan. Take cewa kuma na ga ba sha wanke nufin take zuwa, tace ai yawo take zuwa da su take zuwa yawo. Take gaya malama.
Wato dai ta faɗi ƙarya da gaskiya dai ta gaya ma ita wannan malama ta ku.
Ta faɗi ƙarya, take cewa yawo nake tafiya. Take cewa to ni shike na gaya mun kuɗin gyaran tibin zan biya. Take cewa ai an ma riga an gyaro ta, kawai dai ba ta koma ba, na riga na rantse. Sai take cewa ki haƙuri. Take cewa ina riga na rantse, so ke ne azumi wannan duk jarabawa dai ban yi ta ba saboda ta riga ta rantse. Sai kuma malaman tana tafiya aka zo aka same na ɗaki.
Wai kika ga yau cewa an fasa TV? Nake cewa wancan ce fa ta zo take cewa ba kya zuwa makaranta. Nake cewa ran da muna neman ₦100 gurin ɗauko TV a mayar ta fasa, shine ta je take gaya mata. Nan ma sai da aka da zane ni.
Wato dai ke ɗan abu kaɗan sai duka kuma.
Abin da laifin duka da laifin da ba na duka ba, duka. Amma da ni kamar wata wannan na gaya maka duka tun ina ihu fa na daina ihu. Haka da ke ni da ƙasar ranki na guje-guje ma da nake na daina yi. Zama nake yi guri ɗaya. A gama duka na ta gaji ta gaji ta gama sai ta koma gefe ta yakinta.
Kamar kin kangare ma a lokacin.
Eh, na gaya maka kukan ma sai hawayen ya daina fita. Sai dai ta dukan nawa. Ta ce ai na riga mai fatar jaki menene, tana da gaya mun Eh, kalmomi.
Ta dinga gaya miki. Saboda a lokacin watakila kin daina jin tsoro.
Na daina jin tsoro. Aka zo aka gama jarrabawa, aka canjin aji. Jarrabawa ban yi ba, ni na zo ta ƙarshen aji.
Gaba ɗaya.
Eh, na saba ni nake zuwa ta ɗaya. Ko da yaushe nace first class. Ni kuma wannan karan na zo ta ƙarshen aji. Aka zo to daman duk wanda ya zo ta ƙarshen aji ba a canjin aji da shi. Sai malamin nan da na koma makaranta. To daman na gaya maka in sallah tai muna ana kai ni gidanmu. Aka ni gidanmu shine lokacin na.
Amma kafin mu je ga nan, duk a wannan yanayin da ake ciki din, ita mahaifiyarki bata zo wannan gida ta fuskanci
Tana zuwa. Irin haka tana in aka yi wata 3 haka zuwa fin wata 3 tana dan dadewa dai bata zo ba. Idan ta zo ba a nuna mata komai.
Kuma ita ba ta ganin alama daga gare ki?
Gaskiya ni ba na nuna duk yanda zan yi in koda wannan damuwar tawa. Saboda ni a lokacin ina karama kaga zan sami yara ne in wannan ta zo mu je mu wasan mu.
Ita mahaifiyarki idan ta zo takan kwana ne?
Ba ta kwana, ai na gaya maka babu nisa. Zuwa take yi haka ta wuni, azahar ta yi, la'asar in ta sai ta tafi gida. Ta koma gidanta. Ba ta kwana.
To mu je, kin ce lokacin sallah ta zo.
Eh, sallah ta zo aka kai ni gidanmu. To dama mun saba dai sallah idan ta zo irin bayan sallah ta yi muna zuwa garin mu can inda kakanninmu suke. Muna zuwa mu je mu wata 3, wata 2 har wata 4 ma muna yi. Muna daɗewa dai sosai. Shikenan muka tafi, da na je kafin ma mu tafi sai na kama rashin lafiya, kullum mura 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 ba ta karewa. Sai mama ta take cewa wai ke me yake damun ki ne? Kullum mura ba kya iya yin bacci, hancin ki ya toshe. Wasan ruwa ke? Na ce kai, na ce kin san ai an hana mu wasan ruwa tun a gida, ba na wasan ruwa. Kuma daman na taso ina tsoron rijiya, gidan ma akwai rijiya saboda akwai wanda a gidan ya taɓa faɗa a rijiya saboda zuwa gurin rijiya. Sai nake cewa kin san ina jin tsoron rijiya, take cewa ina san ma ba ki ji ba. Ba shegari ta ɗauke ni ta kai ni asibiti, ana zuwa akwai gwaje-gwaje aka ce pneumonia ce ta kama ni.
A wannan lokaci?
Da muka da baban mu aka zo aka yi aka ce pneumonia ce ta kama ta, sai yake ta faɗa ki cewa garin yaya baban mu ya ta mun faɗa wasan ruwa ke ko na hana ki wasan ruwa nan, kin je can kin sami yanda ke so shine ki wasan ruwa, ya dinga faɗa. Sai yake cewa ba zan ma koma ba.
Babanku a lokacin?
Eh, yake ta faɗa.
To amma dama ai tun farko shi bai so zuwar ba.
Eh, shi kawai bai so ba saboda dai ba zai iya tambaye ba ta iya tambaye shi a biya hana ta ba. Da muka da an yi canjin aji, mun tafi aji 4. Muna dawowa ba ma mu koma gidanmu ba. Can gidan iyayena ta taho da ni, ita wacce take riko na ɗin.
Ita ma da ita aka je can ɗin?
Tare da ita ai muna zuwa can gabaki ɗaya.
Dan haka kuma to amma a can da aka je aka yi wannan tafiya tun da ita, ta nuna miki wani abu?
Ba ta nuna komai ba. So da ƙauna ma aka dinga nuna min. Komai aka samu kaza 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 kaza.
Ce da aka dawo kuma sai ta zarto da ke gidanta.
Sai take cewa ai
Amma ba mahaifinki ya ce ba za ki koma ba?
To ai kin ga ita mama na ta ɗauke ta kamar mahaifiyarta. Suke cewa ta kuma saboda muran take babanta ya ce ba za ta koma ba, sai take cewa ai ba komai, a ci gaba da kai ta, a ci gaba da bata magani. Aka kai ta ta ci gaba da karɓar magani, sai shikenan aka ɗauka tana asibiti. Bayan mun dawo an gyaggyara gida tun da sakamakon gida ba kowa, ka gyaggyara dai. Ranar dai ina kwance dai duk zazzaɓi ne a jikina, ga iskan mota mun kwaso, mura ta sai ta ƙaru. Shikenan muka dawo, aka zo aka gyara gida, ba shi aka kama magunguna na daga gidanmu, na shiga bari sha magani, na tashi ni ko ban ci abinci ba shan magani nake.
Ita ba ita ce take cewa ga lokacin shan magani yayi ki zo ki sha ba?
Muka riga muka da aka gyara gida wa shigare shikenan sai aka dora daga inda aka tsaya.
Game da wannan ukuba da take miki.
Aka zo washe gari sai ƙawata ta ji mun dawo sai ta biyo mu. Tun lokacin da aka canza aji muna aji tana aji 5.
Amma ai ke baki ci jaraba ba har da ke aka canja din?
Eh, ai shine nake gaya maka, mu a makarantar mu wanda ya zo ta ƙarshen aji ba a canjan aji da shi. Amma sakamakon malaman mu, ita malaman mu wannan abin da ta zo gidan mu aka yi mata sai ta fuskanci
Tabbas da matsala.
Eh, yanda take gani na da ba haka take gani na ba, sai take jana a jikinta. Take cewa kin ga yanzu an yi jarrabawa, na san kuma sakamakon jarrabawa da baki ba ne kika zo ta ƙarshen aji. Zan nema miki alfarma gurin principal, zan gaya mai kawai baki da lafiya ne baki jarraba ba shi yasa. Shikenan ta je ta samu, muka je gurin principal ɗin da ita, sai ki ce to shikenan ba damuwa. Ya san in ni take zuwa ta ɗaya. Duk kyautan aka tashi ne ake bawa a lokacin nan.
A ajin ku.
Zuwa da wuri da tsafta da jaraba aka ana bani duk wa'annan kyaututtuka nan. Sai ke cewa to shikenan ba damuwa, muka tafi aji huɗu. Ina zuwa rayuwa ta cewa aka bana karyawa.
Haka kika ci gaba da zuwa makarantar?
Tafiya tun daga wannan lokacin nan bana karya nake tafiya makaranta. Haka dai in je in dawo, in zo in yi bauta ta da
Amma wannan rashin lafiya da a lokacin kike cikin yi, ta kai ki asibiti din?
Bata kai ni ba. Wannan asibitin dai aka siyo min dai, wannan maganin da aka siyo min dai shi nake amfani da shi. Zafin na tashi, inda an ci ana sha da safe ne, akwai wanda ake sha da safe, akwai wanda kuma sai da daddare ake sha.
An gaya miki dama?
Eh, na sani tun a gida ai kafin mu tafi mu tafiyan nan ana bani ina sha. Cikin nan kuma na tashi ba zan karya ba, zan ɗauki maganin sha. Shi na ma illa ce. Kina ina shan maganin nan a haka ba tare da gwaji ko wani abu ba, zan ɗauka magani kawai in bulbula bakina in sha magani sai ƙare. Sai ciwon ciki, ciwon ciki, ina ta ciwon ciki. Ba ga rashin cin abinci, yunwa, yunwa ta nannaɗe min hanjina. To lokacin ma ba san wata mecece ulcer ba. Ba san wani a ce ciwon ulcer da ake cewa yanzu, sai dai a ce mutum ciwon yunwa ya kama shi. Aka zo ina ta ciwon cikin nan, ko me na ci sai ne amai. Shi wannan maganin da nake sha ba tare da ka'ida ba illa ce. Sai ya taɓa min hanta ta. Tun a lokacin da na kamu da ciwon hanta.